KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Ma'u Waziri Charity Foundation kenan, ƙungiya ce mai zaman kanta wadda Nana Asma'u Waziri ta assasa. A yau ne 9 ga watan 3 shekara ta 2025, inda ya yi daidai da 9 ga watan Ramadan shekara ta 1446 miladiya. Ƙungiyar nan mai suna Ma'u Waziri Charity Foundation ta gudanar da wani gagarumin taro domin tallafawa mata su kimanin 300 kan naira 10,000 kowace mace. Wannan ya samu ne ta sanadiyar ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, inda Ma'u Waziri ta ga ya dace da tallafawa mata 'yan uwanta domin wasu su ƙara su samu jari, wasu kuma su gudanar da buɗe baki a cikin wannan watan da muke ciki na Ramadana. Inda wannan taron ya samu halartar manya-manyan baƙi kamar su Alhaji Sani Bello, Ciyaman APC na Birnin Kebbi Local Government, sai kuma Women Leader ta jihar Kebbi, Hajiya Aisha Abubakar Gunabi, sai Hajiya Asma'u Waziri mai taro mai gayya kenan, sai ciyaman Birnin Kebbi Local Government, Honorable Dahiru na Yaya. Ina iya hango Ramatu Dabai inda ta halarci wannan gagarumin taron. Me ya rage masu kallon mu? Sai ku biyo mu domin ganin yadda wannan gagarumin taron zai wakana.
Kuma muna roƙon Allah maɗaukin sarki yadda ya tara mana lahiya lau, Allah ya samu haƙi lahiya lau, kuma abin da za mu yi duka Allah ya samu yi bisa ga sawaba. A da yake wajibi na gare ni duk lokacin da na riƙa microphone in jinjina ma Ƙauran Gwandu. Lokacin da APC ta tsaye da Ƙaura ɗan takararta, kamin a yi general election, mun yi wani meeting da shi, ya ce abin da an manifesto na shi shine abu biyu shi zai mai da ƙarfi gare su. Na farko, welfare ga jama'ar jihar Kebbi. Na biyu, aiki physically, wani ba shi ba wani labari, in ka ba wani labari wani shi kuma shi baka. To wannan abin akwai abin da ba a yi ba, jama'a sun ce babu. Ƙauran Gwandu daga cikin welfare ɗitai, duk takin da ya shigo jihar Kebbi da sunan gwamnati ya ba ɗan manoma kyauta. Duk abincin da ya shigo jihar Kebbi ya ba ɗan jihar Kebbi shi kyauta. Aka zo aka yi abin nan, tsadar mai ya shiga, ya hizga ta Turai, ya yi odar injimin sola don noma, kuma ya bashe shi kyauta. Jama'a, mu a ubannan iya ya biya scholarship na kowace mataki kake, ya biya albashi, ba a ko magana ta yi, ba a magana ka ƙara aiki, fensho ko gratuity su a samu matsala. Mu abinda muka ɗauki wannan ba Allah da ba mu taimako na wanda Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ma jihar Kebbi haliyar da Najeriya take ciki, ya kasance shi a gwamnan jihar Kebbi. Mun gode Allah, alhamdulillah. Bayan wannan, Asma'u, Allah ya saka mata da alkhairi. Abin nan da take buri ga mata 'yan uwanta, Allah ya cika. Duk wanda ka gana kyauta, to masoyin Ƙaura na Allah. Ƙaura haka nan Allah ya shi tun yana ƙarami, in aya kan ba shi ga hannu ne sai ya ɗauka ya miƙa wani. Naturally kyauta halitta ta jikin Ƙaura, kuma suna shi na ta yi da alhairi. Allah ya saka musu da alhairi.
Wannan taron mun yi shi ne bisa ƙa'ida, kuma bisa cancanta, kuma bisa nuna kula da wannan boyar Allah ta yi. A kodayaushe jam'iyyar APC tana tafiya da mutane jajirtacci. Sannan ina alfahari da mata waɗanda ke cikin wannan jam'iyyar, waɗanda ke tausaya ma 'yan uwanmu mata. Kahin duk mu.
Ci gaba, dole in yi taken jam'iyyar APC. Da wannan gwamnatin ta jam'iyyar APC tun daga samanta har zuwa ƙasanta. A federal level muna alfahari da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. A jiha muna alfahari da Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu. A local government muna alfahari da ciyamomi na local government, kwamishinoni, advisors da duk wani kansila da aka zaɓa. Jama'a, ku sani gwamnati ba za ta tafi ita kadai ba. Gwamnanmu yana tare da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu 100%. Jihar Kebbi dole mu yi alfahari da wannan baiwa da Allah ya yi mana lokacin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Muna da ministoci biyu kuma masu hazaƙa, masu kulawa da al'umman mutanensu. Duk ba da mukami ne inda ya dace, saboda sanin kowa ne Ma'u Waziri jajirtacca ce wajen ganin ci gaban jihar Kebbi gaba ɗaya, ba ma ta hanyar siyasa ba, ba ta hanyar komi ba, ta hanyar mulki. Ta gaji ta yi haka, kuma ta nuna ta hito gidan sarauta, kuma 'yan manya ce, don haka tana nan tana halin girma. Dama in za ka ba da mukami, ka bashe shi inda ya dace, ga wanda ya san daraja al'umma, ga wanda ya san muhimmancin al'umma. Hajiya Ma'u, na gode, Allah ya saka miki da alheri bisa ga wannan tunani da kika yi. Kina mace kin nuna mata 'yan uwanki ne, abokan yin ki ne. Na san ki fagen siyasa tun kafin wannan lokacin. Kin gaji ki kuma kin yi gado na ƙwarai kuma kin wuce da shi. Allah ya taya ki ya kama ni. Jama'a, Ma'u Waziri ta kira wanga taro saboda ta taimaka ma mai girma gwamna da matan shi. Tana ganin yau ɗan gwamna ya ba da empowerment, gobe Her Excellency Nasara za ta bayar, jibi Her Excellency Nafisa za ta bayar. Jama'a, mu yi godiya, Allah ya ba mu gwarzon gwamna da gwarzayen mata masu tausayin al'ummarmu. Saboda haka ita ma Ma'u ba an ce hannu ɗaya bai ɗaukar jinka. Inda matan gwamnoni hannunsu bai kai ba, ita kuma yanzu ta hito ta miƙa ga wannan sashen ta taɓa waɗanda ba a taɓo ba. Dama haka aka san gwamnati. Idan kana saman kujera, kwamishina kake, chairman kake, SA kake, gwamnatin Ƙaura sai dai ka ce alhamdulillah.
Abinda duk zan faɗa gwargwado, Honorable Chairman ya faɗi, uwanmu ta faɗa, kaɗan kawai zan ƙara. Ma'u Waziri Charity Organization cibiya ce wadda aka assasa saboda taimaka ma al'umma. Mun fara wannan cibiyar tun tana da mutum biyu cikinta. Daga ni sai wata aminiyata, za mu tashi rana ɗaya mu ce bari mu je asibiti mu taimaka. Mu je mu ba da tallafi ba tare da an san ko mu suwaye ba. Za mu sa face mask, mu je mu yi mu fita. Mu je inda ake son a taimaka, gwargwado mu taimaka. Muna nan muna yi har Allah ya sa ƙungiyar ta ci gaba, mutane kaɗan-kaɗan suka fara ganewa, suka nuna sha'awa da ra'ayi na shigowa su ci gaba da tallafa ma al'umma kamar yadda muke yi. Gwargwado ba kuɗi gare mu ba wanda za mu ce za mu taimaka ma mutane ga baki ɗaya, ko kuma a'a, in ka kawo matsalar ka za mu iya share maka kukan ka baki ɗaya. Allah ɗaya ka iya wannan. Amma gwargwado muna sa a bincika, muna da team mai ƙwari, mai ƙarfi, wanda yake shiga kursali kursali, saƙo saƙo, saboda ya dubo muna mutane masu buƙata ta musamman waɗanda ba za su ma iya fitowa su je wani wuri su tambaya ba. A kawo mana su, case ɗin da muka iya treating daidai capacity ɗinmu mu yi, wanda ba mu iya yi kuma mu yi daidai gwargwado mu kuma yaɗa, kuma alhamdulillah al'umma suna taimakawa kuma ana yi. So, a haka a haka har Allah ya kawo muna jajirtaccen shugaba, Allah ya kawo muna jajirtaccen uba, ya kawo muna jajirtaccen gwamna.
Wanda ni dai a iya sani na, wallahi tun tashi na ban taɓa sanin jihar Kebbi ta samu wani gwamna wanda ya kawo ci gaba cikin ƙanƙanin lokaci ba irin Dr. Nasir Idris. Kuma abin da ya ƙara jan ra'ayina, ni ji cewa zan tsaya tsayin daka da duk wani ƙarfi da Allah ya bani in taimaka, kuma in taimaka dalilin Ubangiji, dalilin shi kuma. Wallahi saboda irin jajircewa ce da na ga yana yi na tabbatar da mara ƙarfi ya samu shi ma ya yi ƙarfi, mara shi gwargwado ya samu. Wallahi shi ya ƙara jan ra'ayina zuwa gare shi. Kuma alhamdulillah, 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 ina zaune ya turo ya ce a gaya mini ya zaɓe ni cikin masu bashi shawara. Na yi hamdala, na yi godiya, na gode ma Allah, na gode mishi. Kuma tun daga ranar nan na ɗaukan ma kaina alwashin cewa duk wani abu da zai kawo ci gaba ga gwamnatin His Excellency Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, wallahi ba zan yi ƙasa a gwiwa ba sai na yi shi. Saboda shi shugaba duk yadda yaka son ya taimaka ma al'umma ce, ba zai iya yi shi ɗaya ba. Dole sai ya nemi masu taimakawa, masu bashi shawara gwargwado, sannan da waɗanda zai taɓa hannunsu, su kuma su su taɓa hannun na kusa gare su. Aƙalla ko da daga gidanka, baka cewa a'a bani da shi, ai ni talaka nake. Duk yadda kake da talauci, wallahi ka yi wani. In kana da shinkafa kwano guda da zaka ci, wallahi wani ba shi da ko gwangwani guda, kuma kila makwacin ka. In ka dafa kwanon nan guda, ka yi tunanin bari in ɗauki ko gwangwani guda in ba makwacina, to ka yi jihadi kuma ka yi abin da Allah ka so. To gwargwado mu ma yadda ya taɓa hannunmu, mu ma mun ka taɓa hannun wasu, mu ma muna fatan don Allah duk wanda mun ka taɓa shi ma in yana iya taɓa na kusa gare shi ya taɓa shi. Allah Ubangiji shi ba mu sa'a da rabo, Allah shi taimaka. Ina godiya sosai ga uwayen jam'iyya da sun karɓi wannan gayyatar da ni musu. Ba zan iya kwatanta muku farin cikin da nake ciki ba yau. Ko ka kira babba ya ansa kiranka, ya zo ya yi tare da kai, wallahi wani abin jin daɗi ne. Sannan ina godiya ga mata, saboda ni har ila yau wallahi babu farin ciki na irin in ga mace ta tsaya ga ƙafafunta tana yin abin da ya dace, sannan ita ma tana iya taimaka ma kanta, har ta taimaka ma ɗiyanta, har ta taimaka ma wani. Ubangiji Allah shi ƙara ba mu iko da dama da sa'a ta yin haka. Na gode. 'Yan midiya, ba zan manta da ku ba. PRO kullum tana cewa da 'yan ɗauke-ɗauke, ta ce amma ba wancan ɗauka ba, ɗaukar hoto suke yi. Mun gode muku ƙwarai da gaske. Nufin da za mu yi tallafi ne na kuɗi, za mu ba kowace mace ₦10,000, za mu ba mata 300 naira 10,000 10,000 insha Allahu. Sannan ba zan manta da Her Excellency Hajiya Nasara Nasir Idris Kauran Gwandu ba, saboda uwa ce ta gari, uwa ce jajirtatta, mai son ta ga koyaushe mata sun ci gaba. Shekaran jiya da na je na same ta, na ce, "Excellency, ina so zan yi empowerment, zan yi ma mata." Wallahi ba ku ga farin ciki a fuskarta ba, ta ji daɗi sosai. Sannan ba zan manta da Hajiya Nafisa Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ba, ita ma tana iyaka ƙoƙarinta, tana jajircewa ta ga cewa sun taimaka ma mijinsu ya kai ga gaci. To Kauran Gwandu, Kebbi, a bar mai kaya ne. Sai an jima, na gode.
Muna wa Allah godiya da ya ba mu mata irin ku kuma waɗanda ke jagoranci. Hajiya Gunabi, muna godiya ta musamman da jajircewar da ki yi, ki jawo women leaders naki na zonal offices duka, ba wai Birnin Kebbi Local Government ba, a'a, zonal offices gaba ɗaya na South da Central da East na APC na jihar Kebbi. Wannan ya nuna cewa ke jagora ce kuma mai adalci. Allah shi kama ni. Ma'u Foundation, alhamdulillah da wannan dama da Allah ya baki.
Da kuma zuciyar da Allah ya baki na cewa za ki zo ki tallafa ma mata. To, tsakani da Allah ba abin mamaki ba ne na cewa ke hito za ki ba da tallafi. Dan abin da aka gada ne kuma an shayi, kuma duk wanda annan, babba da ƙarami, ya san da cewa wannan fannin gida ne kuma daga jiki yake. Wannan foundation, Hajiya, tsakani da Allah kin yi abin da an daidai. Sannan duk wanda ɗan jihar Kebbi kuma yana son yi wagga, sannan duk wanda ɗan Birnin Kebbi Local Government yana son yi wagga, balle a ce wanda a cikin Nasarawa 1, Nasarawa babban ward a ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi, ba ma ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi ba, da dukan jihar Kebbi baki ɗaya. Don wannan ward ɗin shi ɗaya adda fiye da rumfa 60 da wani abu. So, na ce fiya 60 da wani abu, kuma shi ɗaya na a jihar Kebbi wanda adda yawan mazaɓu irin wannan. Wannan zaƙulowar da ki, Allah ya saka miki da wucin alheri. Sannan duk wanda annan ya ji daɗi ƙwarai na nuna cewa kina da security consciousness. Don inda wani wuri na ki aza ki wannan abin, da nan hilin ga bai ɗaukar mu, sannan ba mu samun sukun da mutane za su zanna cikin tsanaki har a yi wannan program ɗin. Sannan ni ina ƙara miki godiya ta musamman saboda da ki jawo ni ki sawo ni ciki, kuma ki kira ni ki ce ga shawara, sannan ga abin da kike so ki yi. Na ce waɗannan da ki zayyana za ki biɗi ku zanna ku yi wannan program ɗin, za ki gayyace su, wannan ya cancanta, kuma Allah shi ba mu nasara da izinin in muna raye zan yi attending. Kuma Allah cikin hikima ta da iko ne ya ƙaddari cewa zan yi witnessing ɗin wannan occasion naki. Kuma Allah shi kama miki. Na ji maganar da ki na game da Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu. Tsakani da Allah, wannan magana ina faɗinta kuma na sha faɗinta kuma tun ba yau ba. Gwamnati, gwamnati ce. Sannan mai hazaƙa Allah ka yi ne. Sannan mai tunani Allah ka yi ne. Allah ya ba mu Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu a jihar Kebbi, ɗan garin Birnin Kebbi, Nasarawa 2. Muna wa Allah godiya da wannan. Kamar na ce, gwamnati gwamnati ce. Ni duk gwamnatocin da an ka yi tare da ni an ka yi su. Tun daga bakin gwamnatin Sanata, mai gida Sanata Adamu Aliero, har mun ka zo ga ta Sa'idu Ɗakingari, har mun ka zo ga ta Sanata Atiku Bagudu, yau ga mu ƙarni na Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu. Ni duk da ni an ka yi su. Kuma su duka waɗannan gwamnatocin da suka wuce, kowanensu ya yi huɓɓasa irin nashi aiki daban-daban, kuma kowa annan ya gani. Kowa ya san irin fannukan da Adamu Aliero ya ɗauka. Kowa ya san irin fannukan da Sa'idu Nasamu ya ɗauka. Kowa ya san irin fannuka da Sanata Atiku Bagudu ya ɗauka. Kuma tsakani da Allah, kowane daga cikinsu ya yi aiki gwargwado. Kuma abin da 'yan jihar Kebbi ke alfahari da waɗannan gwarzayen mutane da Allah ya ba mu, har ya zama to yanzu nan Allah ya haɗe su wuri guda. Da ana cewa ga ɓangare ko ga wani fati, a'a, da Allah zai taimaki Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu da alherin da ya shirya tun da farko farko, tun kafin ya nuna cewa ko kuma mutane su jawo shi ana son ya yi mulki, an san da cewa ba abin da ya tsanan ma kan shi illa shi ne ya tsaya ya taimaki al'umma, Kuma duk wanda ɗan Birnin Kebbi ya san da haka ne.
Zo in ba ku haƙuri da rashin zuwanta. Kun san ayyuka ya musu yawa, but all the same ta tado ni, ta ce in zo in wakilce ta. Don Allah ta ce a mata afuwa. Alhamdulillah. Wannan Ma'u Waziri Charity Foundation ba wannan an farkon ba da tallafi ba. I think wannan a charity foundation, it has been in existence na sometimes, kuma ta yi ta kokari ana tallafa ma mutane, iyaka dai mutane ba su sani ba ne. But this is the right time da ta hito cikin wannan lokaci na Nasiru Idris Kauran Gwandu, don shi bai tahiya da wanda bai yi. Ya yi son in yana baka ka basuwa, don all the time ana yi so a tallafa ma wanda ke ƙasa gare ka. To mun gode ma Ma'uwa, Allah ya saka da alheri. A Excellency ita ma tana murna da irin wannan ayyuka, because aikin ta ne ta je ta ba da tallafi. She has been doing that tun da aka fara azumi, tallafi ne nan, tallafi ne can. To an samu masu kamawa, dole ku a yi godiya. Allah ya saka miki da alheri on behalf of Her Excellency. Thank you.
Shaidanin rajim, bismillahir rahmanir rahim. To, a takaice dai, wannan tambayar da kai na cewa menene manufar yin wannan al'amarin da muka yi yanzu, to a hakikanin gaskiya manufar wannan al'amarin ba komai ba ne sai kokari mu ga cewa al'amuran da Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu yake yi a cikin jihar ga tamu da kewaye, taimakon da yake ba marasa ƙarfi da marasa gata, mu kama mishi, mu tashi mu yi kokari mu ma mu yi irin abubuwan, mu yi kwatankwacin abubuwan da yake yi, saboda an ce duk inda shugaba yake yana son ya samu mukarrabai, magoya baya ne suna yin halayya kwatankwacin halayyar shi. A haka shi zai sa a samu ci gaba, a samu ɗaukaka a cikin al'umma, saboda in shugaba kawai ya kasance shi kaɗai yake tallafawa, shi kaɗai yake tausayin al'umma, amma waɗanda suke goyon baya ne, waɗanda a tare da shi masu taimaka mai ba su yi, duk yadda aka so a gana shi ba za a gani ba, saboda hannun shi ba zai iya kai ba. Yadda nake faɗa koyaushe, hannun shi ba zai iya kai ga kowa ba, amma in ya kai gare mu, mu da muke bayan shi, da muke taimaka mishi, mu kuma za hannunmu zai kai ga na ƙasa gare mu. Haka za a yi ta yi, za a yi ta yi har ko ina a wadata a samu, amma kuma duk cikin inuwa ta yi.
Gode kwarai, Allah ya saka da alheri. Ina da marayu, ina sai musu abinci da wanga alheri da ni samu yau. Ina cikin farin ciki, na gode kwarai. Allah ya bata aljanna firdausi, Allah ya bata ruwan aljanna. Mun gode.
Mun gode kwarai, Allah ya saka da alheri. Mu dai jiha ƙuri'a da muka mutuwa samun tallafi irin haka ba, tsakani da Allah. Yanzu ko Allah ya saka mata da alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka ta.
To, ƴan uwanku mata da suka halarci wannan wurin, me zaki ce game da su?
Ubangiji Allah ya cishe su, kuma Allah ya maishe su gida lahiya, kuma mun gode kwarai, Allah ya saka mata da alheri.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.